Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Uwani 'yar ƙashin gwiwa, kashi na 6, na marubuciya Amira Adam. A saƙale ta hango yunifom ɗinsa na kayan 'yan sanda masu bulin riga da baƙin wando. Da sauri ta janyo ta kwaɓe kayan jikinta kafin wani lokaci, tuni ta saka yunifom ɗin a jikinta. Sai da ta gama soshe-soshen kanta da ya ci kurkuɗe, sannan ta kafa baƙar hularsa a kanta. Cikin ƙwambo ta fara taku ɗaiɗai sannan ta cake a waje ɗaya. Ta fara kwaikwayon maganarsa kamar haka: "Bana son hayaniya, matsawa daga kaina, ƙazama mai kwarkwata." Ta yi magana cikin kwaikwayar maganar Jafar tana faɗin irin maganganun da yake faɗa mata. Ta jima tsaye tana surutunta sannan ta ƙarasa gaban madubin da ke can gefenta. Kamar a mafarki haka ta hange shi tsaye ƙyam kamar wanda ya haɗiyi falwaya. Fuska a haɗe kwatankwacin ta fusataccen bijiminsa. Nan take yawun bakinta ya ƙafe, ƙafafuwanta suka ɗauki rawa, ƙirjinta ya shiga harbawa. Sai dai dakiya da ƙarfin zuciya irin na Uwani ya sa ta basar kamar ba ta gan shi ba. Nan ta ji kazarta da 'ya'yanta na faɗin iya iya yayin da zakaran da ya gama kase ɗakin ya fara cara. Da sauri kazar ta tunkaro ɗakin da niyyar shiga, a fusace Jafar ya sa ƙafa ya yi bal da ita. Wata azababbiyar ƙara Uwani ta ƙwalla kamar da ita Jafar ya yi bal ɗin, ta fara tafiya wandon yunifom ɗin yana zamo mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kashe mini fanteka za ka yi? Uwani ta yi maganar tana shirin fita daga ɗakin. Yayin da lawan zakaranta ya firgice yana tsalle-tsalle a ɗakin yana jefo masa kwalaben turare. Gidan uban wa zaki? Jafar ya wurga mata tambaya rai a ɓace. Ina da gidan da ya wuce ɗakin Dada? Jafar ya katse maganar ta ta hanyar buge bakinta da ƙarfi. Wallahi na baki nan da minti 10. Ki gyara mini ɗakin nan sannan ki gaggawar cire mini yunifom tun ranki bai ɓaci ba. Sai ka fita na canja kaya. Sororo ya yana kallon Uwani don bai san lokacin da ta raina shi ba. Yana shirin sauke yatsunsa biyar a fuskarta wandon yunifom ɗin ya zamo mata. Gajeren wandon da ke jikinta ya bayyana fari ne amma dauɗa da jirwaye sun sa ya dafe saboda ƙazanta. A ƙazance ya kawar da kai gefe ya haɗe da tofar da yawu. Ka san dai kallon tsiraici haramun ne ko? Ka fita na sauya kaya, kuma ni dai ba 'yar iska ba ce. Idan ba ki rufe min baki ba wallahi sai na haɗa miki jini da majina a wajen nan. Sakarya, fuska kamar ta aljanu. Daga yau kowane ne ya aiko ki ɗakin nan ba za ki ƙara marmarin shigowa ba. Tun da Jafar ya fara magana Uwani take kallon sa shegege tun daga sama har zuwa yatsu biyar na ƙafarsa. Ba ta yi aune ba ta ji ya zuba mata rankwashin da ya sa ta gagara gane muhallin da take tsaye. Cikin sauri ta fusge hular kanta ta zame dogon wandon yunifom ɗinsa da ke jikinta. Jafar na nan tsaye ya ji tush, Lawan ya jefo sabuwar kwalbar turarensa. A firgice ya miƙa wuya yana cara haɗe da ci gaba da taka kayan da ke saman madubin. A zuciye Jafar ya jefa masa takalmin kambas ɗinsa, fitar da Lawan ya yi har cikin ran Firgitar da Lawan ya yi har cikin ran Uwani, don haka cikin ɓacin rai ta ce, Allah dai baya zalunci, yana kallon baƙaƙen azzaluman duniya masu baƙaƙen kaya. A fusace Jafar ya yi kanta rai a ɓace, ganin haka ya sa Uwani ta zuba a guje kai tsaye ta wuce sashen Dada. Jafar ya rufa mata baya. A daidai lokacin da Jafar ya nufi sashen Dada, shi kuma Malam na Madina ya kawo kai cikin rashin sani. Jafar ya bangaje shi kaɗan ya rage gemunsa ya taɓa ƙasa. Jafaru, kai Jafaru, kana ji ka angice ni kamar ka angije dabba? Wallahi duk laifin Kulu ne da take nuna wa 'ya'ya da jikoki sun fi ɗan uwa. Ya ci gaba da tafiya har bakin ƙofar Dada yana kiran sunanta. Kulu, Kulu, kina ina ne? Cikin sauri Malam na Madina ya datse ragowar kalaman bakinsa jin furucin da Jafar yake faɗa. Jiya Jafar yana cewa Wallahi tun wuri ki wuce mu je ɗakina don har kan katifa. Wani sai farar ta katse shi ta ce, amma dai ka bari na saka kayana ya Jafaru. Wallahi na fita a haka ka san dai mutanen gidan nan kowa sai ya san abin da yake faruwa. Jafar ya kwafa yana shirin ba ta amsa daga can waje ya ji muryar Malam na Madina yana sallallami. Yanzu Jafar dama munafurcin da kuke aikata kenan, shi yasa saboda sauri har ka angije ni ko gina baka yi ba. Ba da ni ba wallahi ba zan zauna ana aikata alfasha ina kallo ba. Lokaci ɗaya Ubangiji ya halakar da mu. Sai da Jafar ya fita daga ɗakin Dada ya samu Malam na Madina da ke bin shi da ƙazantaccen kallo. Ficewa ya daga sashen Dada ya faɗa ɗakinsa, akwatin kayansa ya janyo ki yana kokawar fito da ita. Dada ta sako kai ciki jin motsi ya yi yawa ya sa ta fara mita. Waɗannan dabbobi na uwa ne yadda ka san tare aka shayar da su saboda duk hatsabibancinsu iri ɗaya ne. Ganin Malam na Madina ya janyo akwatin saki ya sa Dada sakin baki. Wai muda ne a wajen nan ko Usmanu? Ta wurga masa tambaya tana ɗan ƙanƙance ido. Sai da Malam na Madina ya fito sannan ya ce ki yafe ni Kulu don kar na tafi da haƙƙin wani a kaina. Baki ya sake Dada ta ce, yaya wani abin aka yi maka ne? Wallahi na Madina. Malam na Madina ya share ƙwalla idonsa sannan ta waiga gurin Jafar da yake tsaye a bakin ƙofa ya jefa masa mugun kallo sannan ya furta. Ubangiji aka yi wa laifi, ni dai tsakanina da mutanen gidan nan. Na ce in an yi mani wani abu na ɗauki haƙƙinsa a yafe min ni ma na yafe, amma ni kan ba zan zauna ina ji ina gani a dinga saɓon Allah ba. Gara na mutu salin alin da a tashi idanuwana su ba da shaida ranar lahira. Malam na Madina na gama magana ya fara jan akwatin saki da sauri Dada ta sha gabansa don ita tuna hankalinta ya tashi idonta ya fara ciko da ƙwalla. A duniya idan akwai abin da ta tsana shine a ɓata ran Malam na Madina. Jafar ya kafe Malam da kallo yana jin kamar ya ƙarasa ya rufe shi da duka. Malam na Madina ya ce a duniyan nan dai yaya. Ta ce a duniyan nan dai yaya ka san mu biyu kaɗai muka rage kuma kai ne uwata kai ne ubana kai nake gani na huce rashin su marigayi wato iyayensu. Da Allah ka faɗa mana abin da yake faruwa. Dada ta yi maganar tana share ƙwalla. Waye wancan a tsaye? Na Madina ya nuna Jafar a daidai lokacin Uwani ta leƙo don jin abin da yake faruwa daga ita sai gajeren wando. Ta tuba riga ta rufa da hijabinta a saman ƙirjinta. Dada ta kai kallonta wajenta ta ce, Jafaru ne sai Uwani da ta fito. Amma a rigar kwasam na san ba za ki manta Iran Alta ba ko? A firgice ta kalle shi, ba ita ba ta Jafar ya san labarin Iran Alto a bakin Dada ya ji. Dada na shirin yin magana Malam na Madina ya katse ta. To ta'adar Iran Alto na ji wannan yaran suna aikatawa. Tun bai rufe baki ba Dada ta saki butar hannunta wacce ta ɗauro alwala da ita ta fara salati ta sallallami. Ƙare musu kallo ta shiga yi, ganin yanayin da Uwani take ciki ya sa ta aminta da kalaman ɗan uwanta. Ta san dai ba zai taɓa yi musu ƙarya ba. Runtse idonsa Jafar yana fesar da iska mai zafi, ya buɗe idanunsa da suka rine jawur ya sauke su akan Malam na Madina. A fusace ya karasa gabansa ya ci kwikwiyo babbar rigarsa ya riƙe shi wuri ɗaya rai a ɓace ya furta. Wallahi ba don ina duba tsufanka ba, da yau sai na bambance maka tsakanin zuma da maɗaci. Jafar ya sake shi sannan ya wuce ɗakinsa saboda tsoro tuni Malam na Madina ya yi mutuwar tsaye. Dada ta bi bayan Jafar da kallo baki a sake. Yaya anya Jafaru ne ba aljanu a kansa? Kuka ya katse maganar da Dada take yi. Sharrin ƙwaya ce Kulu. Na sha faɗa miki wannan aikin ɗamarar ba zai haifar da samun ɗa mai ido a cikin zuri'armu ba. Yanzu a gari ya waya, yanzu Jafaru bai san Kano garin Musulunci ba ne? Ya ɗauka rayuwar da yake yi a Legas ita zai yi a gidan nan. Kin ga dai abin da ya faru a gabanki. Da fa duka na zai yi, Kaico, rashin haihuwa ya ja mini. Na Madina ya fashe da kuka. Uwani da ke gefe ko a jikinta ta shiga ɗaki ta ci gaba da sauya kaya don ita hakan da ya faru ma daɗi daɗi ta ji. Ko ba komai ta san Jafar da zuciya ba lallai ya sake shiga sashen Dada ba sai bayan kwana 2, ballantana ya hora ta a kan laifin da ta yi masa. Tana gama sauya kaya ta fice a nan harabar gidan ta ga Lawan da matarsa Fanteka. ‘Ya'yan ta ɗebo ta yi hanyar keji da su ta rufa musu baya, sai da ta dawo ta ga Lawan yana tsince-tsince a wajen akuyoyinta. Kallon zakaran ta yi ta ce, kai dai ka cika ɗan kishiya riƙon mai haƙuri. Wallahi da kiwonka aka bani da ka ja mini zagi a ce na barka da yunwa. Uwani ta yi maganar tana ƙoƙarin kama shi, Lawan ya tsille zai dira a kan katangar gidan Baba Isu, da ƙyar ta kama shi tana sakin murmushi. Kai tsaye sashen Dada ta wuce, tana shiga ta ci karo da Jafar ya fito ɗauke da jaka a kafaɗa. Mara gaskiya ko a ruwa gumi yake. Yaya ka ga yaron nan? Ta ce, yaya ka ga yaron nan ko? Saboda ya san tsiyar da ya shuka fita zai iya bar mu. Ni dai wallahi Sa'idu ya cuce ni. Duk wannan abin da yake faruwa Sa'idu ne sila. Jafar bai bi ta kansu Dada ba ya fice daga gidan har yana hankaɗe Uwani. Kulu Allah ya ba mu alheri, wallahi Jafaru ba zai yi mana turin je ka mutu ba, ya shuka bishiyar tsiya mu ya ban mu da ba mu ji ba ba mu gani ba mu girbe masa. Malam na Madina ya sake jan jaka, ganin haka ya sa Dada ta ce, ka jira ni yanzu zan kira Inusa, dole ya tara mani ‘yan uwansa a gidan nan. Dada ta yi maganar tana faɗawa ɗaki domin ɗauko wayarta. Tana kuwa buga lambar ta ce, Inusa yanzu ba sai gobe ba ka tara mini ‘yan uwanka, wallahi idan ba haka ba zan bar muku gidanku na shiga duniya. Daga haka Dada ba ta sake cewa uffam ba ta kashe wayarta. Da kashe wayar babu jimawa Baba Inusa ya sake kiranta, Dada na ɗauka ta ce, Inusa wai wa muke yi wa sallah da azumi? Daga can ɓangaren Baba Inusa ya ce Allah. Dada ta sake haɗe fuska ta furta kamar yana ganin ta ta ce, dama saboda na fita haƙƙinka a matsayinka na babba shi yasa na kira na sanar da kai. Wallahi idan baka haɗo mini kan ‘yan uwanka ba sai dai ku nemi wata uwar ba ni ba. Dada za ta katse da sauri Baba Yunusa ya ce shikenan Dada, ga mu nan zuwa yanzu insha Allah. Ta amsa masa sannan ta katse wayar. Sai da ta lallami na Madina sannan ya mayar da akwatinsa. Falon tsit ya yi da ka kalli fuskokinsu ka san kowanne yana cikin damuwa. Baba Yunusa ne ƙarfin halin cewa, Dada gaba ɗaya ga mu mun hallara. Jafar tun da ya sunkuyar da kai ƙasa zuciyarsa take tiriri, Uwani na raɓa gefe sai raba idanu take kamar ƙosan sadaka. Ganin haka ya sa jikinsu ya sake yin sanyi don sun tabbata banza ba ta kai zomo kasuwa. Sai da na Madina ya kalli Jafar da Uwani sai ya fashe da kuka, ganin haka ya sake raunata zuciyar Dada da ta ja gefen mayafi ta fara sharce hawaye sannan ta fara magana. Gaba ɗayanku na tabbata idan za ku yi mini shaidar Allah da Annabi za ku yarda da abin da zan faɗa. Suka amsa mata cikin haɗin baki, Dada ta ci gaba da cewa, wallahi ƙanin mahaifinku Sa'idu ya cuce ni, cuta ta har abada, amma ya je ba ni ya yi wa ba zumuncin Allah ya yi wa, kuma ranar gobe ƙiyama sai igiyar zumunci ta zarge shi. Ni dai ba zan shiga tsakaninsa da Ubangiji ba, amma sai mun tsaya a gaban Ubangiji ni da shi. Sororo gaba ɗaya suka yi hankali a tashe suna kallonta. Baba Yunusa ya ce, Dada me yake faruwa haka ne? Baba Sa'idu fa? Baba Sa'idu da ya zame mana bango madafa kuma majingina, mutumin da ya maye gurbin mahaifinmu. Inusa wa ya samar maka aikin sojan nan, kuma wa ya samar wa ɗan uwanka Mamman aikin ɗan sanda, shi kuma wancan Rasafti. Dada ta katse shi da faɗin haka. Ya ce duka Baba Sa'idu ne ya samar mana Dada, wani abu ne ya faru? Ya sake tambaya a sanyaye. Ta ce aikin ɗamara ba shi ya kai Jafar Legas ba? Duka suka amsa mata.
Jin furcin Dada ya sa Jafar ya ɗago a fusace. Dada ta ci gaba da faɗin, "Silar haka ai gashi muna shirin samun Iran alto na biyu a gidan nan." Jin kalaman Dada ya sa gaba ɗaya suka ɗauki salati hankali a tashi. Sai da ɗakin ya lafa da hayaniyar da ake yi sannan na Madina ya ce, "Wallahi ba tun yau ba. Shi ya sa magana ta a kullum yaran nan aurar da su, amma da yake nasara ya hure muku kunne sai ku ce yara sai sun yi karatu. Yanzu dubi garsame man ƙato kamar Jafaru a ce bai yi auren fari ba. Ni wallahi ina kamar sa da Allah ya bani haihuwa da na yi 'ya'ya uku. Gashi nan ya gagara haƙuri ya ja Uwani ɗakin kulu suna watsa sunnar ma'aiki ƙasa a ido." Kamar haɗin baki gaba ɗaya suka furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Dubudirin da ake yi ko a jikin Uwani ita babbar damuwarta ba ta wuce ta samu ta tsira daga wurin Jafar ba. Don ta san yadda ransa ya ɓaci idan ta shiga hannunsa sai Allah. Ran Jafar ya kai matuƙar ƙololuwar ɓaci, don haka a zuciya ya buga tsaki haɗe da miƙewa zai fice daga ɗakin. "Wallahi matuƙar Jafar ya fita daga ɗakin nan Mamman, sai ka bi ɗanka tunda ni da ɗan uwana ba mu isa da shi ba." Dada ta yi furucin rai a ɓaci. "Kuma ka zauna Jafar," mahaifinsa ya furta murya a dashe saboda ɓacin rai. "Dadi, wai baka ji me waɗannan mutanen suke faɗa ba ne? Wannan wani irin abu ne? A ce a rasa ƙazafin da za a yi mini sai na zina, kuma na rasa da wa zan yi sai Uwani yarinyar da ƙazanta ta samu gurbin zama a ilahirin jikinta." Na Madina ya katse Jafar sakamakon rarrafowar da ya yi ya dafa ƙafarsa. Kwanciya na Madina ya yi a gabansa sannan ya fashe da kuka. "Don Allah kada wanda ya hana Jafaru rufe ni da duka. Dama ɗazu ka so duka na, to ka sa bindiga yanzu ka tashi kaina a kan wannan maganganun da kake faɗa mani. Ni da ‘yar uwata." Na Madina ya furta ƙwalla na zuba. Idan ka ga yadda yake rusar kuka sai ka rantse da Allah wani abin aka yi masa. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.